Masu saurare, Assalamu alaikum, da fatan an waye gari lafiya. A cikin shirin namu na wannan safiya ta Alhamis, za a ji cewa shugaba Trump ya nuna cewa shugabannin Isra'ila da Lebanon za su yi magana da juna a karan farko da ke zaman haka a sama da shekara 30. Masu aikin agajin gaggawa a Australia sun yi nasarar kashe wata gagarumar gobara da ta tashi a ɗaya daga cikin matatun ƙasar biyu. Jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya ta yi martani ga caccakar gwamnatin Tinubu da jigajigan ADC suka yi a babban taron su.
Babu yadda za a yi jam'iyya irin ta APC wacce take da ƙarfin jama'a ta hau mulki za ta yi wani abu da gangan da ganganci domin ta damfare su, ta yaudare su, ta ci amanarsu.
To a jamhuriyar Nijar ko a jihar Diffa, bayan matsalar tsaro ta Boko Haram da ta addabi yankin, yanzu kuma wata matsala da ta taso ita ce ta wato faɗan 'yan daba da kuma ƙwace.
Jagororin matasa da uwaye da masu gari, kowa ya sabke nashi yau ne na tarbiyyantar da ɗiyanmu da abokananmu don saboda mu samu mafita bisa matsalar da muke ciki.
To za a je waɗannan da ma wasu rahotannin a cikin shirin wanda ni Muhammad Annur Muhammad zan gabatar. Za mu fara da labaran duniya tukuna. Shugaba Trump ya nuna cewa shugabannin Isra'ila da Lebanon za su yi magana da juna yau da ke zaman karan farko a sama da shekara 30. A wani saƙo da ya sanya a shafinsa na sada zumunta, Trump ya ce yana ƙoƙarin ganin an samar da 'yar sa'ida a tsakanin ƙasashen biyu. Iran dai ta kafe cewa dole ne a shigar da batun rikicin Isra'ila da Hezbollah duk wata yarjejeniya da za a yi ta kawo ƙarshen babban yaƙin Gabas ta Tsakiya. A jiya Laraba, Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce dakarun ƙasarsa na ci gaba da matsa da kai hari kan Hezbollah. Masu aikin agajin gaggawa a Australia sun ce sun yi nasarar kashe wata gagarumar gobara da ta tashi a ɗaya daga cikin matatun man ƙasar biyu. Gobarar da ta tashi ne a matatar Geelong da ke jihar Victoria, inda fashewa ta riƙa cilla wuta sama har tsawon sama da kafa 190.
Now what we're trying to get a sense of is how bad the damage is.
Wakilin BBC ya ce yanzu abin da muke ƙoƙarin sani shine irin illar gobara da gobarar ta yi kuma da yadda tasirinta zai kasance wajen samar da mai a nan Australia, inda daman tuni farashin ya yi tashin goron zabi saboda yaƙin Gabas ta Tsakiya. Matatar da yake samar da wajen kashi 10 cikin 100 na man da ƙasar ta Australia ke buƙata, duk da cewa.